Ɗan China bayan samun sa da aikata wannan laifi na kisan kai ta da gangan, lamarin da ke janyo martani daga masana. Wakilinmu da ke Kano, Nasir Salisu Zango, na ɗauke da rahoto.
Mr. Frank Jan ɗan ƙasar Sunne wato China da ke yin kwadago a jihar Kano. Kuma soyayya ce ta ƙullu soyayya hubban shadidan tsakanin sa da wata budurwa mai suna Ummita. Sai dai dangantaka ta yi tsami bayan da aka fara samun gutsuri tsoma a cikin soyayyar. Har ta kai an fara samun zaman cin kunamar kadangare a tsakaninsu. Wannan ne yasa cikin wani dare ɗan China Mr. Frank ya shiga ɗakin Ummita da wuƙa ya kuma caccaka mata wanda ya sanadin rasuwarta. A zaman kotun da aka yi a yau ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusa Ado Ma'aji, kotun ta ce ta gamsu da shaidun da aka gabatar mata da suka tabbatar da kotun cewar hakika Mr. Frank ya aikata wannan laifi da gangan, don haka ya yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Lamarin da ya zama wani babban lamari da ke jawo kace na ce a Kano, inda wasu ke ganin cewar matuƙar aka zartar da hukuncin, to fa zai iya kawo taɓarɓarewar dangantaka tsakanin Najeriya da ƙasar China. To sai dai kuma Farfesa Kamil Sani Fagge, masanin diflomasiyar ƙasa da ƙasa a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce babu abin da zai shafi dangantakar ƙasashen biyu, amma fa abu ne mai matuƙar wuya a zartar da hukuncin.
Abu ne wanda zai kawo kace na ce, amma ba zai ɓata alaƙar tsakanin Najeriya da China ba. A dalili ko shine cewa kowace ƙasa takan ɗauki hukunci daidai da dokokinsu. Mun sha ji misali an kashe 'yan Najeriya a Saudiya, an kashe su a Indonesia da Malaysia da Hong Kong da har ita kanta China ɗin. Amma za ka ga kawai abin da za a yi shine yunƙuri a yi ƙoƙari a ce ba a aiwatar da wannan hukunci ba, amma idan aka tabbatar da laifin za ka ga bayan da ƙasa za ta yi sai dai ta haƙura.
Barista Haruna Isa Dederi shine kwamishinan shari'a na jihar Kano, kuma babban mai gabatar da ƙara a wannan shari'a. Ya yi mana ƙarin haske kan gundarin wannan shari'a, yana mai cewa abin da ɗan canan ya shuka ne ya girba.
Shi mai girma alkalin wannan babban kotu ya yi hukunci inda ya samu Frank da aikata laifin kisan kai wanda hukuncinsa kisa ne, kuma ya zarta ya yi hukuncinsa a haka da nufin cewa Frank ya aikata laifin kisa wanda kuma sakamakonsa kisa, kuma ya yi hukuncin ai haka, kuma za a kashe shi ne ta hanyar rataye shi har sai ya daina motsi, har sai ya rasa rai. Abin da alkali ya faɗa kenan, abin da kotu ta ce kenan a wannan kotun a yau.
Fatima Zubairu ita ce mahaifiyar marigayiya Ummita. Ta ce ta yi matuƙar farin ciki da wannan hukunci da aka yi wa wanda ya zo har gida ya hallaka mata ya.
Alhamdulillah, na gode Allah da Allah ya sa shi ma an ka yanke mashi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa su gama da aiki. Ina cikin farin ciki sosai. Allah ya ji kan Ummita da gafara. Allah ka sa ta huta.
Sai dai lauyan ɗan Cana barista ɗan Azumi Balarabe ya bayyana rashin gamsuwa da hukuncin domin ya ce akwai tarin kurakurai a hukuncin wanda ya saba da ka'idar shari'a. Don haka ne ma ya ce za su ɗaukaka ƙara. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To nan kuma ƙasar Rasha ce ta baiwa ƙasar Zimbabwe alkama gami da takin zamani kyauta domin taimakon ƙasar da ke yankin kudancin Afirka fita daga cikin matsin rashin abinci sakamakon fari da ta fuskanta. Kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
Ƙasar ta Zimbabwe ta samu kimanin ton 25,000 na alkama gami da ton 23,000 na takin zamani daga ƙasar Rasha. Matakin na Rasha na zuwa lokacin da Zimbabwe ta fuskanci fari, inda kimanin mutane miliyan 3 suke fuskantar kasadar yunwa, kamar yadda shirin samar da abinci na duniya ya nunar. Kana rikice-rikice da ake fuskanta a duniya sun ƙara taɓarɓara harkokin jin ƙai. Shugaba Emmerson Mnangagwa na ƙasar ta Zimbabwe ya nuna godiya game da wannan taimakon.
On behalf of the people and government of Zimbabwe,
A madadin al'umma da gwamnatin Zimbabwe da ni kaina, muna miƙa saƙon jinjina ga gwamnatin Rasha da shugaba Vladimir Putin kan wannan taimakon.
Timely donation to Zimbabwe.
Wannan matsala ta fari ta ritsa da ƙasashe da dama na yankin kudancin Afirka a shekarar da ta gabata ta 2023 lokacin taron Rasha da Afirka. Ita ƙasar ta Rasha ta yi alkawarin ba da hatsi kyauta ga ƙasashe shida na Afirka da suka hada da Zimbabwe.
Da Burkina Faso da Mali da Eritrea da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya gami da Somaliya. Wannan tsohuwa mai kusan shekaru 80 da haihuwa mai suna MB Inyashanu ta nuna takaici kan asarar amfanin gona da ta fuskanta a gona.
Pamunda uno watiri.
Ina da tsammani mai yawa daga amfanin gona, zan iya rayuwa daga abin da na girbe, amma babu tsammanin wurin da zan iya zuwa, duk ƙasar haka abin yake.
Nyika yese yakangodai.
A gaba ɗaya shekarar wannan tsohuwa tana dogara ne kan abincin taimako, gwamnati da ƙungiyoyi suke raba kayan taimakon. Shirin Abinci na Duniya yana cikin masu taimakon wanda zai ci gaba da yi har zuwa ƙarshen wannan wata na Maris, kamar yadda jami'ar shirin a Zimbabwe, Sharita Manyika, ta yi ƙarin haske.
Funding has been a challenge and it will continue to be a challenge because resources are not always available.
Muna fuskantar ƙalubalen samun kuɗi, kuma za a ci gaba da samun ƙalubalen. Akwai ƙarancin kuɗi, yanzu haka kimanin mutane miliyan 43 suke buƙata, amma kashi 35 cikin 100 muke kaiwa gare su a shirin samar da abinci na duniya.
About 43 million, of which only 35% of that budget is funded for WFP.
Muna da tazara na kuɗin da ake buƙata.
So you can see that we actually have a huge resource gap.
Mata da tsaffi suke shiga layukan raba kayan abincin duk wata a cibiyar da aka keɓe. Mafi yawa suna fatan ganin taimakon ya ɗore. Ita dai gwamnatin Zimbabwe ta ba da tabbacin ganin cewa babu wani ɗan ƙasar da yunwa za ta kassara.
To madalla, da wannan rahoton na Suleiman Babayo muka kawo ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan zangon. Sai dai masu sauraro, kada ku manta mana dakon ra'ayoyinku a game da su waɗanda za mu karanto nan ba da jimawa ba. Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga fagen shirye-shiryenmu, a yi sauraro lafiya.
Wani sabon shirin Duniya Mai Yayi. To a wannan makon shirin zai garzaya da mai saurare jihar Filato da ke tarayyar Najeriya don duba irin dambarwar siyasar jihar bayan wani hukuncin kotu da ya sanadiyar dakatar da wasu 'yan majalisun dokokin jihar ta Filato a matakin jiha da matakin tarayya. Inda wasu ke ganin 'yan majalisun jihar ta Filato da aka zaɓa ƙarƙashin tutar PDP sun ga samu sun ga rashi. To ko shin ya masana harkokin siyasa ke kallon wannan lamari?
Duk wanda yake ɗan siyasa ya san haka. Za a iya cewa ya ci zaɓe a rantsar da shi, kuma a iya karɓan zaɓe a wajen shi. Za a iya cewa ya shiga zaɓe a ce kuma bai ci ba, kuma ya haƙuri. So sai su yi haƙuri.
Wannan shine abin da shirin Duniya Mai Yayi na wannan mako zai yi nazari kai. Ku biyo mu cikin shirin. Ni ne Abdullahi Mai Da Kurgui. Dai kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya da ke Abuja ta dakatar da 'yan majalisun dokokin jihar Filato da suka ci zaɓe ƙarƙashin lemar PDP a matakin jiha da tarayya sakamakon wani abin da kotun ta bayyana rashin zababbun shugabanni na jam'iyyar PDP a jihar Filato. To sai dai a bisani wasu 'yan majalisar dokokin na Filato a matakin jiha su 16 sun kuma garzayawa kotu inda suka shigar da wata sabuwar ƙara, kana kuma suka buƙaci kotun ta sake nazari kan hukuncin da ta yi na farko. To amma buƙatar tasu ta game da babbar cikas, domin kuwa baya ga fatali da kotun ta yi da ƙarar da suka shigar a bisani, kotun ta ci taron 'yan majalisar dokokin na Filato su 16 taron kuɗi naira miliyan 8 kowannensu. To kasancewar kotun kolin tarayya ta yi nata hukuncin game da shari'ar gwamnan Filato wanda ke da harshe guda da shari'ar 'yan majalisar dokokin na Filato, kana kotun kolin ta baiwa gwamnan Filato Caleb Mutfwang nasara cikin jam'iyyar PDP. Ko me hakan ke nufi ta fuskar shari'a? Barista Manir Barau lauya ne masanin harkokin shari'a a Najeriya.
Da an yi shari'ar gwamna ne kafin aka zo aka yi na 'yan majalisar jiha da na kuma tarayya, to zai zamana cewa an samu judgment na Supreme Court kafin a yi wa'ancan wato hukunci. Su kuma ko tribunal ko Court of Appeal dole kuma su bi abin da Supreme Court ta faɗa, domin a wannan gaba ba su riga sun yanke hukuncinsu ba. Amma har in sun riga sun yanke hukunci, to ba zai yiwu kuma a dawo a ce a tunda yau an samu sabon bayani a dawo a canja a sake, ba zai yiwu ba. Domin shi kotunan nan duka da ka gani ana yin su ne na yin zaɓe kawai. Alƙalan ma kawo su ake daga jiha jiha, a ba su kamar sati 2, sati 3 su yi abin da za su yi su watse. Da sun watsan nan kuma ba wani wanda zai saurari wata ƙara, domin special tribunal ne, special panel ake sawa domin su ji wannan ƙararraki na zaɓe.
Kotun ɗaukaka ƙara ta ci taron 'yan majalisun nan na Filato naira miliyan 8 8 kowannensu. Wa za a baiwa wannan kuɗi?
Za a ba wanda aka kai ƙara ne. Yawanci abin da ake faɗa shine lauyan ma da ya kai ƙara shi ya biya. Idan ana wannan cin tara za a ci ka ne lauya, domin in ma ka karɓi kuɗi ka mayar, in kuma baka karɓa ba ka sha wahala.
Wa zai amfani da kuɗin kenan?
Su wanda aka kai ƙara za a ba kuɗin.
Ko da shike 'yan magana na cewar shari'a saɓanin hankali, don haka aka samu hukunce-hukunce da suka saɓa wa juna cikin ƙararraki da ke da kama da juna. To kenan a iya cewar ana samun kurakurai a ɓangaren shari'a? Bashir Musan Sati wani masani ne kan harkokin shari'a a Najeriya.
Jam'iyyun duka guda ɗaya ne, PDP ce nan, PDP ce can. Amma da yake shi na gwamna akwai wata ƙofa da aka buɗe daga baya zai iya tsallakawa ya tafi wani waje. To ya tsallaka ya tafi can, can kuma sun ce shi yana da hurumi. Su alƙalan Supreme Court suka yi, shi ne yake tsayawa mutane a rai. Suna nuna cewa a'a, na bayan nan an zalunce su, an yi kaza, an yi kaza, kausasan maganganu wanda ba su da daɗi.
Kenan an sami kwaribi a ɓangaren shari'a.
An samu rashin fahimta da ita kotun koli da mabi da ita, ita ce Court of Appeal. An samu rashin fahimta. Fahimtar nan kuma dole sai an zo an samu shari'o'in an duba su gaba ɗaya, sannan a fitar da tsari, domin in aka ce za a tafi gaba da haka, to lalle za a iya samun tuntuɓe da waɗannan abubuwan kuma a gaba, domin ita shari'a akan kawo ta da da aka yi a duba ta da wanda take gaba da wanda za ta zo da wanda ake baya da ita don a yi amfani da su.
Wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin na Filato da kotu ta dakatar, wannan shine karan farko da suka yi nasarar ɗarewa kan kujerar majalisa domin su wakilci al'ummomi da ke mazaɓunsu daban-daban. Wasu kuwa sun shafe shekaru suna shiga zauren majalisar dokokin kafin shari'a ta juya musu baya. To ko shin me ya kamata a yi domin a saka wa 'yan majalisun da kotu ta dakatar, kasancewar sun soma ɗanɗanon mulki kafin a bisani shari'a ta musu yankan ƙauna? Alhaji Jamilu Baba wani fitaccen ɗan siyasa ne a jihar Filato, ya yi martani kan haka.
Shi tun da yanzu gwamna nasu ne, shi ne kuma gwamnan jiha, kuma ita gwamnati tana da girma. Shi ya san yadda zai yi da su ya riƙe su a matsayinsa na 'ya'yan jam'iyyar su don su tafi tare.
Kenan ba ka gani ya kamata a ce a siyasance.